A Kano. Ɗaya da ya hura lasifika ta ansa ta ansa, aka yi wa Allah shirka, aka yi wa Annabi rashin kunya, duk sai da aka yi wannan aka kammala. Can sai ya ce, "Kai, ku saurara, mu ba mu ganin kowa sai Inyasi. Wallahi tallahi, da Muhammadu zai taso daga kabarinsa daga Madina ya zo nan, sai mu taka wuyan shi mu ce ba abin da ya za su taka wuyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda Inyasi. Shi yasa hukumar Hizba ta Kano muke addu'a Allah ya saka musu da alkhairi da suka kamo wannan matsiyaci. Alƙalin da ya zartar musu da hukuncin kisa saboda zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi daidai, Allah ka saka mashi da alkhairi. Gwamnatin jihar Kano da ta ce ta yadda da wannan hukuncin akan su ta yi daidai, Allah ya saka mata da alkhairi. Yaushe zaka ce mana wannan ba arne ba ne? Kun san wani abin ban tausayi? Da ta rikice a Kano, ta yamutse ta yamutse, aka rinka bin hoton Inyasi ana yagewa, ana cewa ashe maganganun da malaman sunan nan suke faɗa gaskiya ne, waɗanda da muke ganin da ashe kamar sharri suke yi, ashe gaskiya. Aka fara yagewa, sai ga tsohon nan ya taho da alkyabba saba guga, yana a saurara a ji, wanda ya faɗi wannan magana kafiri ne, kafiri ne, mu ba mu tare. To dakata, a saurara, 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 a saurara. Mr. Tsoho, let me ask you a simple question. Akwai tambayar da muka yi mashi. Ashe musulmi na iya zama kafiri? Ai suna cewa la ilaha illallah. Yanzu ga ya ka zo ka faɗa da kanka, har a jarida ka buga dan ka wanke kanka, saboda kaga za ta kife da ku gaba ɗaya. Bari kai ka tsallake, kai bari ka tsallake, kai ka iya shegantaka, ka san kan duniya. Sai ka zo ka kafirta su. Suna salatul fati, ka kafirta su. Suna la ilaha illallah, ka kafirta su. Suna sallah, ka kafirta su. Suna jauhara, ka kafirta su. Idan da gaske kuke yi, idan da gaske kuke ba cikin ku suke ba, ku ɗauki Jawahirul Ma'ani ku kona, dan iskancin da ke cikin Jawahirul Ma'ani ya mashi wannan da aka turo. Idan maganar da kuke faɗa gaskiya ne, ku ɗauki Yaƙutatul Farida ku ƙona, dan shegantakar da take ciki tashi abin nan da aka ambata. Ku ɗauki Addurratul Karida ku ƙona ta, domin shegantakar da take ciki tashi abin da aka bayyana. Ku tattara littafan bidiya ku banka musu wuta. Idan kuma ta 'yan Shi'a ne an fara tuƙiya, to ga fili ga mai doki. Amma mun rinka aika muku sako kenan, ba man canja da baya. Kuma irin wannan kalma ita ake cewa kalimatun kabita. Wannan mummunar kalma ce, kalma ce mara kyau. Shi yasa Allah madaukin sarki ya bamu misali.
Yana ji ina la ilaha illallah, ina salatin Annabi, ina istighfari, amma kaga irin kallon da yake mu. To wannan shine babban hatsarin. Dan haka mu'assisin wanda ake jingina su zuwa jikinsa shine Abdul Muhammad bin Abdul Wahab dan Abdul Wahabi, yake faɗa, sarki zaki, a cikin wata wasiƙa da ya tura wa wani alƙali a wani gari da ake ce mai Addir'iyya, sunan alƙalin Abdullahi bin Isa. Shi Muhammad dan Abdul Wahab a cikin wannan littafi, yanda mai littafin ya kawo Tarihu Najd na Ibn Ghannam a shafi na 310, bari ka ji wani abun mamaki ka gane yanda suke kallon musulmai. Malamin su kenan yanda yake kallon musulmai, yake cewa wa ana zalikal waqt, na yanke dogon magana a baya, ya ce wa ana zalikal waqt la a'rifu ma'ana la ilaha illallah. Ni fa a wannan lokacin, wai yana faɗan shi Abdul dan Abdul Wahhab, lokacin da ya zo ya samu mutane, ya ce shi kansa bai san meye ma'anar la ilaha illallah ba. Wala a'rifu dinal Islami, ban san meye haƙiƙan addinin musulunci ba, qabla hadha alkhairi alladhi manna Allah bihi, kafin wannan babban alkhairi da Allah ya mun na jihadi, na yanka mutane, na buɗe garuruwa. Yace wa kadhalika mashayikhi. To kaji wata magana, ya ce haka shehunaina, ma minhum rajulun Arafa zalika, ba mutum ɗaya daga cikin shehunaina da ya san ma'anar la ilaha illallah. Faman za'ama min ulama'il arid, duk wanda daga cikin malaman yankin Hijaz na Makka ya raya cewan annahu Arafa ma'ana la ilaha illallah, cewan ya san ma'anar la ilaha illallah, au Arafa ma'anar islam qabla hadha alwaqti, ko ya ce ya san musulunci da ma'anar musulunci kafin na zo ni dan Abdul Wahabi, au za'ama an mashayikhihi, ko ya rai cewan shehunansa, anna ahadan, akwai wani mutum ɗaya da Arafa zalika, ya san wannan, faqad kazaba, yayi ƙarya, waftara, yayi kuce, walabbasa ala nasi, ya ɓoye gaskiya wa mutane, wa madaha nafsahu bima laysa fihi, ya yabi kansa da abin da bai da shi. Ka duba abin mamaki, shi ya ce kafin zuwansa malamansa ba su san ma'anar la ilaha illallah ba, ba su san ma'anar musulunci ba, shehunan malamansa ba su san me ma'anar la ilaha illallah ba, ba su san ma'anar musulunci ba. A wannan yankin gaba ɗaya na Najadu ya kafirta su. To wannan shine shimfiɗa na farko da babansu, baban Wahabiya, ɗan Abdul Wahabi, ya fara yi. To idan ka dawo, sarki zaki, Mu dama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, annabi bai bar mu a duhu ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam duk wani abu da zai je ya dawo, annabi ya gaya mana hakikanin abin da ka iya zuwa ya je ya dawo.
Na'am.
Akwai hadisi sahihi, manzo Allah ya ce ba wani mutum fitinanne da zai zamo mai kashe-kashe a cikin al'ummar sa face manzo Allah ya ce an nuna min shi, an gaya min sunansa, na san asalinsa, na san shi dan waye. Dan haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sarki zaki, anan da mu da su kowa yana cewa mu muna cewa mu ne ahlus sunna, haka ne ko? Su suna cewa su ne ahlus sunna.
Na'am.
To dama alqur'ani ya gaya mana, fala wa rabbika la yu'minuna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya gaya wa annabi ya ce ka gaya wa al'ummanka la yu'minuna, ba za su taɓa yin imani ba hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum, har sai sun sa ka manzo Allah ka zamanto kai ne hakaman a tsakaninsu, kai ne mai hukunci a tsakaninsu. Bayan manzo Allah ya yi hukunci, thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Sannan kuma ba za su samu wani kunci ko damuwa ba dangane da hukuncin da manzon Allah ya yi a tsakaninsu, su miƙa kai gaba ɗaya. A hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa, la yuminu ahadukum hatta yakuna hawahu tab'an lima jitu bihi. Imanin ɗayan ku ba zai cika ba sai ya zamana abin da yake so a ransa yayi daidai da abin da na zo da shi.
Na'am.
To yanzu mu karanta hadisin annabi a cikin Bukhari.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mu ji me annabi zai faɗa. Hadisin nan ya ƙunshi wasu sufofi na wasu mutane. Sufofin nan na 'yan ɗariƙa ne, Tijjanawa ko ƙadirawa ko sauransu, ko sufofin nan na wahabiyya ne. Ko sifofin.
Okay, wannan cikin wannan hadisi sifa annabi ya nuna sifa da zaka yi kai.
Annabi ya nuna sifa.
Na'am.
Hadisin ya nuna sifa dalla dalla, sannan annabi ya faɗa sifa, sifofi guda biyu ne hadisin ya kunsa.
Na'am.
Akwai sifa na aiki, yaya aiki yake, akwai kuma sifa na kamanni. To da sifa na kamanni da sifa na aikin mu duba mu gani sifan yan ɗariƙa ne ko sifan wahabiyawa.
Sifa bin duka ya nuna, ba ɗaya ba ma, bin duka annabi.
Duka biyu, eh.
Okay.
Duka. Hadisin Abu Sa'id al-Khudri, mu tsallake dogon isnadi. Wani mutum ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Ali ya turo da zinare daga Yaman a kawo wa Annabi. Da aka kawo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya raba ta tsakanin kabilu. Wannan mutumin sai ya tashi, sai ya ce wa manzon Allah, kunna nahanu ahqqa bi hadha min haula'i.
Na'am.
Ya rasu ya ce annabi, annabi waɗanda ka ba ɗin nan mu muka fi cancanta ka ba, ba su ya kamata ka ba ba. Da ya gaya wa manzo Allah haka, da ya faɗa haka, ƙala mai ruwaya ya ce fa balaga zalikan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam. Wannan labari sai ya riski manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sarki zaki, wannan hadisin a Bukhari nake gaya maka. Fa balaga zalikan nabiyya sallallahu alaihi wasallam. Wannan abu sai ya riski annabi sallallahu alaihi wasallam. Da ya riski manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fa ƙala, sai manzon Allah ya ce, ala ta'manuni wa ana aminu man fis sama'i. Yanzu Allah ya amince da ni, ku ba za ku iya amincewa da ni ba. Ya atini khabaru sama'i sabahan wa masa'an, ga wahayi yana zuwa min daga wajen Allah safa da yamma. Ƙala, sai ya ce, faƙama rajulun, mai riwaya kenan, faƙama rajulun, sai wani mutum ya tashi a gaban annabi ya tsaya. To dan Allah jama'a su ji wannan sifan mutumin na farko, sarki zaki, ghairul ainaini, idansa ciki ciki, yana da kwarmin ido can ciki, mushrik da manyan kumatu, yana da manyan kumatu, nashizul jabhati, yana da babban goshi, goshinsa ya bullo haka, kassul lihiyati, yana da yawan gemu, akwai aukin gemu. Kaji wannan? Mahalukun ra'asi, ya aske kansa, mushammaril izari, mushammirul izari, ya dangala wandansa sama. In za a ba Allah, wannan sifar ta yan dariƙa ce ko sifan wahabiyya ce? Sifan wahabiyya ce. To wannan mutumin kaga sifansa da ya tashi, to ga aikinsa. Faƙala, sai ya ce, ya Rasulallahi taqillah, ya annabi ma'aikin Allah, ka ji tsoron Allah. Da ya gaya wa annabi haka, ƙala, manzo Allah sai ya ce, wailaka, tur da kai, awalastu a haƙƙa ahalil ardi ay yattaqi Allah? Yanzu a doron ƙasa ba ni ya kamata a ce na fi jin tsoron Allah akan kowa ba? Ƙala, sai ya ce, mai ruwaya ya ce, summa wallar rajulu, mutumin sai ya juya ya tafi da annabi ya gaya masa haka. Ƙala Khalid ibn al-Walid, sayyidina Khalid dan Walidu ya ce, ya Rasulullahi, ya ma'aikin Allah, ala adribu unqahu, annabi baka mun izini in je in sara wuyan wancan mutumin ba? Ƙala, sai manzo Allah ya ce, la, kar ka je ka sara wuyansa, la'allahu an yakuna yusalli, wataƙila yana sallah. Allahu akbar.
Ka duba annabi ga abin da ya mai, manzo Allah sai ya ce la'allahu an yakuna yusalli, wataƙila yana sallah.
Allahu akbar.
Fa qala Khalid, sai sayyidina Khalid ya ce wa kam min musallin yaqulu bi lisanihi ma laysa fi qalbihi. So nawa ake samun mai sallah yana faɗan abu da bakinsa wanda abun babu shi a zuciyarsa. Kaga manzo Allah yana koya mana yanzu yanda yan izala suke zuwa mushriki, dan bid'a, ko kana sallah sallar ka ba za ta maka amfani ba. Tun annabi yana koya maka in mutum na sallah kawai jininsa ya haramta maka, baka isa ka zubar ba ko kai waye, in ji annabi. To wannan da sayyidina Khalid ya faɗa haka, qala Rasulullah, sai manzo Allah ya ce inni lam Umar an anquba quluban an anquba an qulubin nasi wala ashqa butunahu. Ba a turo ni dan in binciki zukatan mutane ba ko in barka cikin su in ga me yake ciki. Yana sallah ko baya sallah, shikenan na bashi.
Wato shayi, wato a nan hadisin yana nuna mana cewa wato annabi duk da ya san abin da kake ciki, ya san ciki, ya san duk da wannan, wato in dai kaga mutum yana wasu ababa bai dace ka kira shi da mushriki ko kafuri ko me, bai dace ba dai
Boye. Musamman tun da yana sallah, ga annabi ya faɗa ya ce la'allahu ay yakuna yusalli, ya ce wataƙila yana sallah.
tun da yana sallah.
Sai sayyidina Khalid ya ce to ai ana samun mai sallah yana faɗan abu da bakinsa babu shi a zuciyarsa. Manzo Allah ya ce ba turo nan tsaga zukatan mutane ba, tunda dai na gan shi a zahiri yana sallah, umirna an nahkuma biz zawahir. Dan haka ka duba darasi irin na annabi, ya kamata wahabiyawa su ɗauki darasi daga nan, tunda sun ce suna bin annabi su ji wannan magana.
Sallallahu alaihi wasallam.
To abin da zai baka mamaki, ƙala sai mai ruwaya ya ce thumma nazara ilaihi wa huwa muqaffil.
Na'am.
Annabi sai ya kura wa wannan mutumin ido, mutumin ya juya zai tafi, annabi sai ya kura mai ido alaihi salatu wassalam. Fa qala, manzo Allah sai ya ce innahu yakhruju min di'i hadha qaumun, wasu mutane za su fito a tsatsan wannan mutumin, sifan su yatuluna kitaballahi radaban, zaka ji su karanta alqur'ani, abba a'udhu billahi minash shay, yanda ka ji haka radaban, in ji annabi, wallahi sarki zaki, in ji annabi ya ce ya tuluna kitaballahi radaban.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kullum mu babu da abin da za mu bi sai dai alkitabu was sunna, mu qur'ani mu ka to ka ji annabi haka ya faɗa, ya tuluna kitaballahi radaban.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amma manzo Allah sai ya tsine wa alqur'anin su, sai ya ce la yujawizu hanajirahum, iya daɗin sa iya makogara ne, bai je zuciya ba, bai je zuciya ba, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Aha.
Yace yamruquna min ad-din, waɗannan mutanen sukan fita daga cikin musulunci kama yamruqu samu minar ramiya, kaman yanda kifiya idan ka jefa ta ka ɗana ta za ta fita daga jikin dabba, irin gayawa jini na wuce ɗin nan, in ka rubu dabba kifiyar sai ta kula ta fita.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shine kama ya khruju samu minar ramiya. Wa azunnuhu qala, ya ce mai ruwaya ya ce kai ina ganin manzon Allah ya ce la in adaraktuhum, da zan riski waɗannan mutanen, la aqtulannahum qatla samudin, da zan kashe su irin kisan da Allah ya yi wa samudawa.
Sallallahu alaihi wasallam.
To yan uwa kalli wannan hadisin da kyau. Shi dai wancan mutumin ga sifansa, mai dangalallen wando, mai gemu, mai kumatu, mai askakken kai, dukkan sifan nan ba wanda basalafe bai hada ba. Ba ɗaya wanda basalafe, duk wanda yake musu ya kalli shehinsa a cikin salafiya zai ga ya cika wannan sifa 100%. Sannan kitabu wa sunna, kitabu wa sunna gata. Haka ya gaya wa annabi, ya ce wa annabi ya raina annabi taqilla, musamman kuma an san cewa salafawa su ne mutane masu raina annabi alayhi salatu wasalam.
Sallallahu alaihi wasallam.
To wannan a riwayar al-Imam al-Bukhari kenan, a riwayar al-Imam Muslim, sarki zaki, sai annabi ya ce inna min di'i hadha qauman, wasu mutane za su fito daga tsatsan wannan mutumin, ya qara'una al-Qur'ana, zaka ji su sun iya karatun al-Qur'ani, la yujawizu hanajarahum, amma qur'anin su baya shige makogaran su.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Dan ma kar ka yadda da qira'an wani ya rude ka, kai wani akwai daɗin qira'a, tsinanniya ce inji annabi. Wala yujawizu hanajarahum, baya shige makogaran su inji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Manzo Allah ya ce daga cikin sifan su, to ka ga nan riwayar Muslim, manzo Allah sai ba da sifa ya ce in ka gansu kullun yaqtuluna ahlal Islami, musulmai ƴan uwansu suke kashewa. In dai ka gansu, annabi ya ce yaqtuluna ahlal Islami, zaka ga suna kashe musulmai, wa yad'una ahlal awthani, wa yad'una ahlal awsani, zaka ga kuma suna barin masu bautan gunki, ga masu bautan dutse, ga masu bautan rana, duk ba su je sun kai musu musulunci ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amma wanda yake cikin musuluncin sun ce mai kafiri, sun ce mai dan bid'a, sun ce mai mushriki, ƙarshe ma sun kashe shi. Haka annabi ya faɗa sifansu. To kuma yanzu nan za mu tabbatar da haka a aikace.
Sallallahu alaihi wasallam.
Manzo Allah ya ce yamruquna minal Islami, suna fita daga musulunci kama yamruqu samu minar ramiya. A wannan riwayar na Imam Muslim Da annabi ya ce in ya gansu zai kashe su kashewan samudu. A nan riwaya kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce la in adraktuhum la aqtulannahum qatl adil, inda zan gansu zan kashe su irin kasan da Allah ya wa adawa. To koma cikin Alqur'ani ka tambaya wani irin kisa Allah ya yi wa samudu, wani irin kisa Allah ya yi wa adawa. Fa amma samudu fa uhliku bi dagiya. Aha, fa amma samudu, kaga samudawa, fa uhliku, an halakar da su bidagiya, da tsawa mai ƙarfin gaske. Wa amma adun, amma adawa, fa uhliku birihin sarsarin atiya, Allah ya halakar da su da wata irin iska mai ƙarfin gaske. Sakharaha alaihim saɓa layalin wa thamaniyata ayyamin husuma fatara alqauma fiha sar'e ka'annahum a'jazu nakhlin khawiya fa hal tare lahum min baqiya. Irin wannan kisan da Allah ya yi wa Samudu da Adawa, annabi ya ce inda ya ga Wahabiya haka zai musu.